Ni ban san adadin ciwon ba. Ina gama ni dai kawai na sauko da gudu na fita na kemis. Kuma ban ma dawo ba sai 3 da wani abu. Kuma Umar ne ma ya dawo da ni, shi ya min ɗinkin. Na dawo.
Waye Umar? Ina wanda ina? Ina yake? Ina Umar? Kai ne Umar? Kai kai mata ɗinki? Ya suspect ne. Zo nan.
Da na dawo na hau sama, da na dawo na hau sama sai na gan shi duk jikin shi jini kuma baya motsi. Na taɓa shi, taɓa shi, na ga baya motsi, sai na sauko. Na zauna daga can, na zauna na shiru, na rasa yadda zan yi. Sai can na kira mijina, da na kira shi ina kuka na ce ya dawo gida. Da ya dawo sai nake gaya mishi, ce me faru? Na ce ni dai kawai mun yi faɗa, ya yanke ni, ni ma kuma na yanke shi na fita. To shine sai ya ce bari ya kira Malam Adamu, duk ya markice ya rasa ya za a yi.
A zahirin gaskiya, iya abin da na sani tsakanin Cuci da Nafi'u matsananciyar soyayya ce. Dan ba a taɓa raba su, duk abin da take yi ko duk abin da yake yi, tufo za ka gan su tare. Kuma ni a sanin da na yi wa halinta, halinta mai kyau ne, zuciyarta mai kyau ce. Kawai in aka ce ƙaddara, Allah Ubangiji ka raba mu da mummunar ƙaddara. Amma ko da wasa idan aka ce min yau Cuci za ta ɗauki wuƙa ta kashe Nafi'u, zan ɗaga hannu in yi rantsuwa in ce ƙarya ne. Ku duba wannan hoton, idan za ku duba hannun Cuci na dama, da sunanta da sunan Nafi'u ne a hannunta na dama. Amma duka wannan abin da yake faruwa laifin wane ne? Laifin wannan lusar mijin nata ne da fuska kamar an sumar da akuya. Kuma abin da ya fara haɗa su faɗa da ita da Nafi'un, shi Nafi'un ne ya ce ya samu matar aure, aure zai yi. Ita kuma ta ce da ya yi aure gara ta kashe kanta. A garin ta zo ta kashe kanta ya hana ta kashe kanta, ƙaddara ta riga fata zuwa ta kashe shi. Duka duka wannan abin mai faruwa ta riga ta faru, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Nafi'u, Allah ya gafarta masa. Amma ina ƙara jan hankali ga matan aure, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah ga masu aikata irin wannan munanan abubuwan. Saboda rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan wace irin mummunar ƙaddara ce? Ga ki yaranki uku, ga iyayenki, ga wannan lusarin mijin naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai da kuka sani na rayuwa, wannan bawan Allah wato Nafi'u kenan, shi yake yi mata, daidai da shagon da take da shi a Zurot shi ya buɗe mata. Dan akwai wata bakar mota da take hawa, ita ma shi ne ya saya mata ita. Kwanan nan suka dawo daga umara, shi ya biya musu suka tafi. To ni bana gane kan wannan lusarin namijin, ko mahaukaci ne a'a, ko kuma ne dai ba ganewa nake ba. Allah shi ya bar wa kansa sani, amma kansa kamar shi ma da ɗan taɓuwa kaɗan kaɗan. Dan idan babu taɓuwa a kansa, ta yaya za a yi a ce ka bar matarka ta sunna da wani? Haba, wallahi duk wannan abin da ya faru bana ganin laifin kowa illa laifin wannan lusar mijin ɗan iska kawai da fuska kamar an sumar da akuya, sha sha sha.
Yana zuwa gidan, ya zama gidan shigarsa babu hijabi. Wanda kamar yadda suka faɗa, bayan ya yi rashin lafiya ma gurin zama suka bashi a gidan ya zauna. Kaga tunda aka ba mutum gurin zama a gida, ya zama ɗan gida kenan. An ɗauko shi, wato an kawo shi. Kuma dama kamar bayanan da ta yi mana, dama tun kafin ma ta auri mijin, mijin ya san cewa suna tare da shi. To kaga wannan abu ne da suka yi mana bayani, wanda shi kansa wannan bayanin zai taimaka mana a yadda muka ci gaba da gudanar da binciken namu.
SP, in na fahimce ka, da ba gidansu ɗaya ba, da ba shi da lafiya ne aka ba shi guri ya zauna a shi wannan gidan da abin ya faru.
A'a, ba wai ba gidansu ɗaya ba. Dama gidan gidan zuwansa ne.
Eh, haka.
Dama gidan gidan zuwansa ne. Amma a daidai lokacin da ya zamto an aikata wannan kisan kai, to yana zaune a gidan. Akwai ɗakin da suka bashi a gidan yake. Kaga mu muna duba abin da ya shafi abin da muke bincike ne. Duk da yake cewa abubuwan bayan muna da shi zai taimaka mana, amma a daidai lokacin da aka aikata wannan abu yana da ɗakin a gidan yake a zaune.
Eh, amma SP, an ba shi wannan ɗakin ne a bayaninka da na ji saboda ba shi da lafiya, kamar dan abinci ko kuma buƙatar magani da buƙatar yau da kullum, ba zai yiwu ya je ya zauna shi kaɗai inda yake zaune da yana zuwa gidan ba.
Dukan sun yi wannan cikakkun bayanai akan cewa yana zuwa gidan. Gidan zuwansa ne. Wanda kuma kowane lokaci yana zuwa. Kuma kowane lokaci yakan haɗu da kowa a gidan, ko mijin ko matar, kowane lokaci ne. Hasali ma har an ɗauke shi kusan ya zama direban ta ma shi yake janta.